Imamu Shafi'i rahimahullah yana cewa idza nadaqa safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi sukutu fa in kallamtahu farajta anhu wa in kallaitahu kamadan yamutu. Kaji abin da Imamu Shafi'i yake faɗi, ya ce idan jahili wawa yayi magana, ka kawar da kai daga kan shi, ka rabu da shi. Abin da ya fi zama alkhairi, kada ka bashi amsa. Idan ka kuskura ka bashi amsa, to zai yi farin ciki. Idan kuma ka yi watsi da shi, to wallahi bakin ciki zai kamar ya kashe shi. Don haka kai wanda kake yin aiki na alkhairi, ina baka shawara da babban murya, ka ci gaba da aikinka na alkhairi wanda kake kyautata wa kanka zato cewar kana yi domin Allah. Ɗan adam baka da abin da za ka yi ka burge shi. Lokacin da kake faranta wani rai, lokacin kake bakanta wani rai. Kuma ita hasada riga ce ta ɗaukaka. Duk wanda kaga yau ana yi masa hasada, ko shakka babu lokaci ne na ɗaukaka sai yayi. Domin in ana maka hasada, kamar shuka ce wadda ake ainihin zuba mata taki da ruwa. Duk shuka da take samun taki da ruwa, ba abin da za ta yi in ba haɓaka ba. So idan Allah yana so ya ɗaga darajarka, duniya ta sanka, al'ummar cikinta su sanka, sai Allah Maɗaukakin sarki in ya ga dama sai ya ɗaga darajarka ta hannun makiyanka. So da dama ranar da makiyanka suke ma ko masoyanka ba sa ma. Domin shi makiyinka kullum fatansa ya gano gajiyawarka, ya gano kuskurenka, ya je ya rinka yaɗawa yana faɗa. Kai ko idan Allah ya sa kana daga cikin masu dace, lokacin da ka ji makiyinka yana lissafa gazawarka, yana lissafa kuskurenka, sai ka kama wannan kuskuren naka sai ka gyara. Idan ka gyara, ka yi nasara ko baka yi nasara ba, yanzu makiyinka ya taimake ka, ka gyara barnarka, ka haɗu da Allah Maɗaukakin sarki kana mai kubutacciyar zuciya. Saboda haka duk wanda ka ji ya ce ba za a yi masa hasada ko ba za a yi masa ƙiyayya ba, gaskiyar magana ba kowa ba ne shi. Ana iya maka hasada saboda tarin dukiya idan Allah Maɗaukakin sarki ya baka. Ana iya maka hasada saboda ainihin tarin ilimi da Allah Maɗaukakin sarki ya baka. Ana iya maka hasada saboda mulki da Allah Maɗaukakin sarki ya baka. Saboda shi mai hasada bai yarda da Allah Maɗaukakin sarki shi ke ba da ilimi ba, bai yarda da Allah Maɗaukakin sarki shi ke ba da dukiya ba, bai yarda da Allah Maɗaukakin sarki shi ke ba da ainihin mulki ba. A fahimtarsa, hasadarsa za ta dankwafar da kai. Domin shi ciwon hasada yana da bala'in wuyar warkewa. Saboda duk mutumin da ya ɗabi'antu da hasada, idan hasadarsa ta yi tsanani ta yi ƙarfi, sai ta bayyana a aikinsa, sai ta bayyana a maganarsa, sai ta bayyana a fuskarsa. Watan mai ciwon hasada kai, ciwon hasada yana daga cikin manya-manyan ciwukan da suna da matuƙar wahalar warkewa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana tsari. Allah ya nisantar da mu da mu yi wasu hasada. In an yi mana hasada, Allah ka ba mu nasara mu shi jaraba. Da haka babban malamin mu Sheikh Alfantami, ina maka addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara tsare mana kai, ya kare ka daga sharrin makiya da mahasada. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ɗaga darajarka. Su ko waɗanda suke fitinannu masu neman su yaƙe ka da harsukansu, su yaƙe ka da ƙarfin mulkinsu, su yaƙe ka da dukiyarsu, su yaƙe ka da ƙarfinsu, muna roƙa maka Allah Maɗaukakin sarki ya sa ka yi nasara a kansu, Allah ya ƙasƙantar da su. Ya Ubangiji, idan za su shiryu, Allah ka shirya su. Idan ba za su shiryu ba kuma, Allah Maɗaukakin sarki ka wulaƙanta su, ka tagayyara su. Wallahi kakan iya yin faɗa da mai kuɗi ko mai mulki ka zauna lafiya, amma in ka ce za ka yi faɗa da mutum dan yana ƙoƙarin tabbatar da Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ina maka albishir da cewar ko shakka babu ka sanya rigar kaskanci, Allah sai ya kunyata ka. Ko shakka babu wanda ya faɗa da malamai magada annabawa tamkar yana yin faɗa da annabawan Allah ne. Zan Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa innal ulama warathatul anbiya, lalle su malamai magada ne na annabawa. Wannan kasafi da sharri da ake wannan bawan Allah, idan ba mu manta ba, bawan Allah nan yana daga cikin manya-manyan malamai a ƙasar nan na farko da suka fara ƙoƙarin bayyana tawayensu ga masu waɗancan munanan ra'ayoyin na ainihin Boko Haram. Akwai muƙabalar da ya wadda aƙalla ta kai kusan shekara 10 yanzu ko 10 ma, wadda ya tsaya ya fafata tsakanin shi da Muhammad Yusuf, shugaban 'yan Boko Haram na farko, gurin ƙoƙarin yana son ya bayyana masa da kuskurensa ko kuskuren fahimtarsa, ayoyin da yake ɗaukowa ya fassara su bisa san rai ko son zuciyarsu. Wannan babban malami a Sheikh Isa Alfantami yana iya bakin ƙoƙarinsa gurin ganin ya ainihin nuna waɗancan daidai, ya yi musu tawaye game da haramta aikin gwamnati, Ya musu tawaye game da fitowa a contesting ɗin takara, ya musu tawaye akan ta'addancin su na kashe mutane, ya ainihin barranta da su, ya barranta da su a ayyukansu da maganganun su, wanda sun sa shi a cikin list ɗin wanda sai sun ga bayan shi. Ba daɗe wannan ba a fi watanni 6 ko 5 ba, Shekau shugabansu na yanzu ya ba da sanarwar cewa duk inda yaransa na 'yan Boko Haram suke, idan suka Isa Ali Pantami su kama shi su kashe shi. Mai yasa suke son su kashe shi? Suna son su kashe shi ne saboda sun san baya tare da su. Junan ma'adalci, musulman duniya a lokacin suna da fahimtar 'yan Alƙa'ida da ainihin waɗancan bayan Allah 'yan Taliban kamar suna kan tafarki na daidai, domin a fahimtar da ake musu mutane ne masu ƙoƙarin ganin kalmar Allah ta tabbata, saƙon musulunci ya shiga lungu da saƙo. Amma daga baya malaman duniya sun fahimci waɗannan mutanen suna da aƙida ta kawarijanci, suna da aƙida munana. Dukkan wani musulmi nagari wanda yake da kyakkyawar ra'ayin kishin addini ya barranta da su. Lokacin da ake faɗa tsakanin su Usama bin Laden da Amerika, mun yi ta alƙunutu a masallatai, muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya taimaki su ainihin Usama game da wancan faɗa ɗin da su da 'yan Taliban da 'yan Alƙa'ida gaba ɗaya, mun ta alƙunutu a masallatai. So waɗannan ra'ayoyin na musulman duniya ne a lokacin. Amma daga baya su ta zo ta bayyana cewar waɗannan mutanen suna yin yaƙin ne don son zukatansu, suna yin wannan yaƙin ne don wata mummunar fahimta da suke da ta yi kama da alaƙar aƙida ta kawarijanci. A lokacin an fito an musu tawaye, an yaƙe su. To idan haka ne, dan wannan bawan Allah ya yi waccan maganar a wannan lokaci, menene fahimtarsa da kuma ra'ayinsa a wannan lokaci? In ba cikakken jahilci da son zuciya ba, malamai mun san a ɗabi'a magabata waɗanda sun kai shekaru 500 700 da wucewa, yana daga cikin aƙidar malamai da fahimtar mu game da su, duk malamin da ya saki wata fatawa akan wata magana, daga baya sai ya gano illarta, yakan je ya koma kan wannan fatawar tasa ya goge ta, yi wata magana da take tabbatar da kawar waccan maganar, ya tabbatar da ra'ayinsa wanda ilimi ya riske shi a yanzu. Kuma dama shi ilimi gaba yake ci ba baya ba. Akwai lokacin da za ta kai a fahimtar ka, a iya iliminka kana ganin abu daidai ne. Lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya ɗaga darajar ka kai ilimi mai zurfi, sai ka fahimci cewar wancan abin da da ka tabbatu a kansa kuskure ne. Wallahi duk mutumin da yake da wata fahimta mummuna, ilimi ya ƙarun masa, ya zo sauka daga kan ra'ayinsa akan wannan fahimtar, ko shakka babu ya nuna wannan mutum ne mai imani, mutum ne wanda yake da'awa domin Allah, mutum ne wanda yake ƙoƙarin tabbatar da gaskiya ba don faranta wa waɗansu rai ba, sai dan abin da Allah maɗaukakin sarki yake so a faɗa ya faɗa. So haka menene wani abu mamaki? Manya-manyan malamai ɗaiɗaikunsu ne ba su saki waɗansu fatawoyi a baya wanda kuma daga baya suka zo suka sauka da kan waɗannan ra'ayoyi nasu. Kuma wannan bawan Allah maganganun da ya yi magana ce ta musulman duniya fa a lokacin, amma daga baya da ya zo ya tabbata ba a barranta daga gare su ba, an barranta. Ke kuma waccan shedaniyar Aisha Yusuf kike ko Aisha uwar wace ce? Ina mai gaya miki kin ɗebo ruwan dafa kanki. Bar Allah a baya kin ɗauko wani yaƙi na fatan sai Najeriya ta rubuce. Kika ƙirƙiri 'yan science da ke da masu ra'ayoyi irin naki, kuma muna da fahimtar kwangila aka baki. Cikin ikon Allah maɗaukakin sarki da ke mu almajirai ba ma iya gani mu bari. Malaman mu suka tashi suka yi ca akan nuna mutane illarki. Mu almajiransu muka tashi muka yi bayani akan illarki. Allah maɗaukakin sarki ya kunyatar da ke kwangilar da aka baki ta rushe, wanda kika so ki haifar da fitina a wannan ƙasa ta Najeriya, ki koma ainihin wata ƙasar kuma ki je ki ci gaba da rayuwa. Allah ya kunyata ki, wannan abin bai nasara ba. Wannan gwamnati da shugabanni kika yi ƙoƙarin ki yaƙa kuma ki jefa ƙasar Najeriya a cikin bala'i. So yanzu kuma kin tsallako kin faɗo kan babban malami wanda yake kan kujerar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina mai tabbata miki da ƙarshen ki ya zo, don ba a taɓa faɗa da musulunci a ci nasara, Allah sai ya kaskantar da ki. Ba duka, babu zagi, ba kai hari. Allah da kanshi ne zai wulaƙanta ki. Amma da farko muna roƙa miki shiriya, in zaki shirye Allah ka shirye da ki, idan ba za ki shirye ba kuma Allah madaukakin sarki ya wulaƙanta ki da ke da masu ra'ayoyi irin naki. Ko shakka babu ababen da kike magana a kansa ba su da alaka da addinin musulunci. Abin da kike da aka baiwa mace cewar ta fito ta rinka haɗuwa tsakanin maza da mata. Amma abin ban bakin ciki, abin ban haushi, kina irin waɗannan ɗabi'un waɗanda suke sun yi kama da na Yahudawa, sun yi kama da na goyon bayan Yahudawa, da hijabi a jikinki. Kina amfani da sunan Aisha, sunan matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kina amfani da sunan uba mai suna Yusuf, dan ina da fahimtar abin da ake nufi kenan a yaren ku ne kome da shi Yusuf, sunan annabin Allah guda.
Wallahi tallahi aikin ki bai kama da na musulmai ba, kuma muna zargin kwangila aka baki ki kawo fitina a cikin musulmai da musulunci. Babu wani musulmin kirki mai aƙida kyakkyawa mai bin tafarkin addinin musulunci da zai irin ta'addancin da kike yi. Wallahi ina kira ga dukkan ainihin malumanmu manya cewar wannan baiwar Allah kar ku ɓata lokaci a kanta, ku bar mu mu almajiranku da mu da ita. Fatan mu ku je ku yi addu'a da bakunan ku tsarkaka, mu ma za mu yi addu'a da sunayen Allah tsarkaka da sifofinsa maɗaukaka akan wannan baiwa tashi. Idan za ta shiryu Allah ka shirya ta, idan ba za ta shiryu ba Allah ka wulakantar da ita, Allah ka tozartar da ita, da ita da waɗanda suka bata kwangilar kawo wannan fitina. Kuma wallahi ina mai gaya miki cewa lokaci yayi da zaki ta gayyara ki wulaƙanta. Ba mai yin faɗa da addinin Allah ya kwana lafiya. An yi waɗanda suka fi ki kafirci, suka fi ki ta'addanci, sun so su yaƙi addinin musulunci, Allah Maɗaukakin sarki ya yaƙe su. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Don haka sun shirya makirci iri-iri don su tabbatar da sun tarwatsa addinin musulunci, sun tarwatsa waɗanda suke cikin addinin musuluncin. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙulla musu irin nashi. Ko shakka babu kin ɗebo ruwan dafa kanki a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadana, watan da ake yawaita ibadu, ake yawaita addu'o'i. Ina kira ga dukkan wani musulmi na gari yayi addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya kare mana wannan malami daga sharrin irin waɗannan wulakantattun mutanen irin su Aisha. Allah Maɗaukakin sarki irin su wannan ƙwallayen 'yan iskan matan ƙadangarin bariki wanda ba su mori iyaye ba, ba su da asali, suna fitowa suna magana akan malamai masu kima da daraja, masu tabbatar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da Qur'ani ya zo da shi. In za su shiryu Allah ka shirya su, in ba za su shiryu ba Allah ka wulakantar da su, Allah ka tagayyarar da su, Allah ka tona musu asiri. Kuma wallahi tallahi da mu da ke dan halaska basa, ni na yi imani da Allah ban taɓa karanta a cikin Qur'ani ko hadisi ba da ya tabbata cewar wani ya taɓa yaƙi da addinin musulunci, hasali ya yaƙi ya ci nasara akan musulunci, ban taɓa gani ba. Don haka ina nan da aƙidata da fahimta ta, ke ma sai Allah ya tagayyarar da ke, sai ya wulakantar da ke, Allah ya tozarta ke, Allah ya wulaƙanta ke. Ina roƙon Allah madaukakin sarki, matakar ke ba alkhairi bace a cikin musulunci, ina roƙon Allah madaukakin sarki da ya ainihin tona miki asiri duniya ta sani. Kuma insha Allah in dai masu barna ire-iren ki ba su ji kunyar su fito su yaɗa ƙarya ba, su yaɗa kwangilar Yahudawa da Kiristoci ba, mu masu ƙoƙari akan kira dangane da tabbatuwa akan abin da musulunci ce, ba za mu ji kunyar fitowa mu yaƙi ra'ayoyi munana irin naki ba. Kin yi a baya, mun yi wa al'umma bayani, mun yi addu'a kuma Allah ya amsa. Mun yi addu'a akan kwangilar da kika amso ta ruguza ƙasar nan, Allah kare baki nasara, kuma Allah bai baki ba. Ƙarshe kin kunyata. Da faɗa kika yi da shugabanni, kakan yin faɗa da shugaba ko mai kuɗi ka kwana lafiya, amma daga lokacin da ka taɓo malamai magada annabawa ka ɗibo ruwan dafa kanka. Ina roƙa miki Allah, Allah ya shirya ki idan zaki shirya, ba zaki shirya ba Allah ya wulaƙanta ki, ya tozarta ki, Allah madaukakin sarki ya kunyata ki a idan duniya, Allah ya kaskantar da ke, Allah madaukakin sarki ya ruguza miyagun manufofinki, Allah ya haɗa ki faɗa da waɗanda suka turo ki, Allah ya farraka tsakaninku, Allah madaukakin sarki ya haɗa ki faɗa da ke da su, Allah madaukakin sarki ya sa su ci amanar ki game da ke ƙoƙarin ki ci amanar musulunci, Allah madaukakin sarki ya sa su ci amanar ki kamar da kika yi ƙoƙarin ki ci amanar musulunci. Babban malamin mu kuma Allah madaukakin sarki kare mana kai. Allahumma izzal islam wal muslimin wa zalla shirka wal.